Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa suna yi wa wanda suke yin sahur salati. Malamai suka ce salatin Allah subhanahu wataala shine lulluɓe bawansa da gafara da rahama. Salati ta mala'iku ga bayin Allah shine su kuma su ringa nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wataala. Sahur ibada ce mai mahimmancin gaske. Ibada ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai aiwatar da ita, kuma yana ƙarfafa sahabbansa da su kasance su ma masu yin sahur. Yana cewa a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku kasance masu yin sahur, lalle a cikin sahur akwai albarka. Da ni da kai idan aka ce mana albarka, mun san lalle abu ne gwaggwaba, abu ne mai girma, abu ne mai nauyi. To amma sanin girman albarkar, sanin nauyin albarkar, sai Allah subhanahu wa ta'ala. To duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai albarka a ciki, to tabbas zai zamanto akwai gwaggwaban daraja da gwaggwaban falala a ciki. Idan har muna so mu ribatu a watan Ramadana da albarka, mu kusanci albarka, sannan mu sa albarka a bakunanmu, albarka ta ringa yawo a jikinmu, to mu kasance masu yin sahur. Abdullahi bin al-Harith, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ɗaya daga cikin sahabban nasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ran ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayin sahur. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli abun sahur ɗin nasa, sai yake cewa wannan sahabi nasa, yake ce masa, innaha barakatun a'takumullahu iyyaha fala tad'uhu. Sai ce kaga wannan sahur ɗin albarka ce gwaggwaba, albarka ce mai girma da Allah subhanahu wataala ya ba ku gara basarta. Dan haka kada ku kasance cikin waɗanda ba ku yin sahur. To wannan hadisai a fili yake sun nuna mana cewa yin sahur a watan Ramadana abu ne mai mahimmancin gaske, abu ne mai falalan gaske, abu ne wanda mutum musulmi zai samu falala da gwaggwaban sakamako a wajen Allah subhanahu wataala. Shi sahur yana da mahimmancin gaske. Cikin mahimmancinsa shine wanda ya kasance mai yin sahur yana aiki ne da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sahur, kuma shi ma ya kasance mai yin sahur. To kai ma idan ka kasance mai yin sahur, to kana aiki ne da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kenan ka kasance cikin masu aiki da karantarwa da koyarwa da shiryarwa tafiyayin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin muhimmancin yin sahur shine ka saba wa Ahlul kitabi, ka saba Yahudawa da Nasara. Saboda shari'ar Yahudawa da Nasara, Ahlul kitabi, bayan mutum ya yi buɗe baki ya kwanta bacci, to kuma ba zai sake cin komai ba. To farko musulunci ma malamai suka ce haka ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mana rangwame mu al'ummar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zama to an shar'anta mana cewa babu laifi ko da mun kwanta bacci mun farka, ko ma sau nawa muka yi bacci muka farka a dare, to matsawar alfijir bai keto ba, za mu iya yin sahur. To ka kasance mai yin sahur, to ka kasance cikin waɗanda suka saɓawa tafiya ta Yahudawa da Nasara. Sa'annan cikin mahimmancin yin sahur shine wanda yake sahur zai dace da salati ta musamman daga Allah subhanahu wata'ala da mala'ikunsa. Annabi sallallahu alaihi yake cewa a hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahhirina. Cewa Allah subhanahu wata'ala da mala'ikunsa suna yi wa wanda suke yin sahur salati.
Malamai suka ce salatin Allah subhanahu wata'ala shine lulluɓe bawansa da gafara da rahama. Salati ta mala'iku ga bayin Allah shine su kuma su ringa nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wata'ala. Yana daga cikin mahimmanci ko fa'ida ta yin sahur shine mutum zai wayi gari ya wuni ba tare da ƙananan cututtuka ba, musamman ciwon kai. Yin sahur, malamai suka ce, cikin falalarsa da fa'idarsa yakan sa ma'abocinsa ya wayi gari babu ciwon kai a tattare da shi. Kai da kake azumi, in ka kasance kana fama da ciwon kai, to tabbas ai akwai damuwa a tattare da kai, za ka iya wahala. To a dalilin sahur da za ka yi, za ka kaucewa wannan matsala ta ciwon kai. Sannan malamai suka ce cikin fa'ida na yin sahur shine mutum zai wayi gari ya yi azuminsa babu kasala a tattare da shi, zai zama yana cikin nishadi, yana cikin nishadi, yana cikin kazar-kazar, zai aiwatar da ayyukansa a wuni cikin nishadi da kazar-kazar. Sannan kuma azumi din ba zai hana shi yin wasu muhimman abubuwa da sa a gaba ba. Sannan ko da ibada da mutum zai a cikin wuni, to zai kasance yana cikin hali na nishadi da zai iya yin ibada yadda ya kamata. Lashe yin sahur yana da laduba. Akwai laduba da ya kamata mutum musulmi ya tashi da su idan har zai yi sahur. Cikin laduba na farko shine mutum ya yi ƙoƙari ya jinkirta yin sahur ɗin. An fi so idan za ka yi sahur, kada ka yi sahur ɗin nan da wuri, kada ka yi sahur ɗin nan da gaggawa. Ka jinkirta sai dab da ketowar alfijir, sai dai da dab da fitowar alfijir, sai dab da ƙarewar dare, to sa'an nan sai ka yi sahur. Zaid bin Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sun yi sahur da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bayan kammala sahur kuma sai suka fita zuwa masallaci. Sai aka tambaye shi yaya tazarar take tsakanin kammala sahur ɗin da kuma kiran sallah. Sai Zaid bin Thabit yake cewa tazarar kamar kwatankwacin mutum ya karanta ayoyi 50. To kaga alal akalla idan mutum zai karanta gajerun ayoyi ba masu tsawo ba, tsaka-tsaki, a ce a samu tazarar kamar minti 10 zuwa 15 tsakanin kammala sahur ɗinka da kuma kiran sallah. Hikimar anan shine ka yi sahur babu jimawa kuma ka kama baki ka fara azumi, to hakan zai taimaka maka wajen rashin fuskantar wahalhalu na yunwa da kasala a dalilin azumi. Za ka yi azuminka cikin nishaɗi, za ka yi azuminka cikin kazar-kazar, za ka yi gudanar da ibadunka da sauran lamuranka na rayuwa a wannan yini da kake azumi ba tare da damuwa ba. Sannan ladabi na gaba na sahur shine ana so mutum ya yi sahur da dabino. Idan da hali ka yi sahur da dabino, saboda dabino abinci ne mai albarka kamar Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Idan kuma baka da sukuni na yi da dabino, ko da ruwa za ka yi yin sahur. To amma mu gane cewa ba wai hakan ya nuna cewa ba a yadda ka ci abinci ko ka sha kunu ko wani makamancin wannan ba. Duk abin da Allah ya hore maka za ka yi amfani da shi domin sahur. Sannan duk abin da jikinka ya saba da shi, wanda idan baka yi amfani da shi ba za ka yi takura, babu laifi, duka za ka iya amfani da su. To amma idan misali ka yi amfani da dabino, to ana kyautata maka zaton cewa za ka sake samu wani ƙarin gwaggwaɓan lada ƙari a kan ladan naka na sahur. Sannan kuma jikinka zai sake samu wani tagomashi na musamman a dalilin yin sahur ɗin da dabino ko da ruwa kamar yadda muka yi bayani. Sa'an nan kuma cikin ladaban yin sahur, ba a so mutum ya cika cikinsa yayin da yake sahur. Ka cika ciki sosai, ka cika, ka cika, ka cika, ba a so.
Saboda me? Saboda Allah cika cikin zai sa ka kasala da la'alla ba za ka iya ma fita sallar asuba ba, ko kuma ka fita sallar asuba amma hankalinka baya jikinka, ba za ka yin ibada yadda ya kamata ba, ko kuma kana sallah a takure. Sannan idan kuma misali sahur naka ya zamanto baka yi shi da wuri ba, sa'an nan kuma ka cika cikinka, to la'alla bacci na iya rinjayar ka, shikenan sai ka kasa yin kuma a sallar asuba a cikin jami'i, wanda a dalilin abin da yake mustahabbi ko sunna ka rasa abin da yake farilla, wanda kullum malama suna ja mana hankali akan wannan. Da haka dai a taƙaice na da kyau yan uwa musulmai mu san cewa sahur yana da mahimmancin gaske a watan Ramadana, yana da fala masu tarin yawa, yana da fa'idoji masu tarin yawa.